Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau ma mun zo muku da wani application mai ban sha'awa wanda ake kira Live Wallpaper. Wato wannan application ne da za ka iya sa wallpaper kala-kala, sannan kuma za ka iya sa wallpaper na transparency. Wato za ka iya sa, akwai wani wallpaper da za ka iya sawa wanda zai zama duk abin da kake yi a wayanka kana kallon gabanka. Wannan application zai sa ko da kana so ka rinka kallon abin da mutum yake yi, ko kuma kana kan hanya kana tafiya kana taɓa wayanka, kana so ka rinka ganin gabanka sosai, to za ka iya sa wannan wallpaper, zai taimaka ma ka ringa ganin duk wani abu da yake gabanka, sannan kuma kana amfani da wayanka. Wannan application dai gashi nan kamar yadda kuke gani, akwai shi a cikin Play Store. In dai mutum ya shiga ya searching ɗinsa Live Wallpaper, zai gan shi. So kar surutun yayi yawa, bari mu shiga kai tsaye ku ga yadda application ɗin na yake. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na taɓa shi, shine kan tsakiyar screen ɗina. To da ka buɗe shi zai kawo ka kamar haka, amma idan sabo ne zai tambaye ka wannan permission, wanda na san kowa yanzu ya san yadda ake application, zai tambaye ka permission ka bashi allow. So gashi nan inda aka sa "Welcome live wallpaper", ga transparency nan, ga nan dai. So wannan live wallpaper din shine wanda za ka shiga ka zaɓi wallpaper wannan mai motsin. So idan kuma kana son na transparency, wanda shine musabbabin yin bidiyon namu, so gashi nan kamar yadda kuke gani. Yawa, da ka taɓa shi, wannan shine wallpaper ɗin da kuke gani. So a sama ga wani guri nan da aka rubuta "Set wallpaper". So kawai sai mu taɓa shi. Gashi nan zai tambaye mu home screen, kawai sai mu taɓa home screen ɗin. So kamar yadda kuke gani, shikenan, gashi nan na yi settings ɗin wannan application ɗin as wallpaper. So yanzu duk abin da zan yi a wayana, kamar yadda kuke gani, gashi nan ina amfani da wayana, duk wani abu da nake son shiga, amma kuma gashi nan ina kallon abin da yake gaban wayana. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, bari ku ga in sa hannuna. Kun gani? Kun ga hannuna ya fito, kuma gashi nan wallpaper ne. So ta haka zan iya duk wani amfani na da nake so na yi da wayana. Sannan kuma idan akwai wani a gabana ina so na ga me yake yi, zai ga kamar hankalina yana kan waya, amma ina yin abubuwa na kuma ina kallon sa. Kun gani, kamar yadda kuke gani, zan iya shiga duk wani guri da nake so na yi amfani da wayana, alhalin kuma duk wani abu na gabana ina kallon sa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, bari ku ga, kun ga gashi nan na sa hannuna, ga hannuna nan yana motsi. So wannan wallpaper ne wanda zaka iya sa shi akan screen na wayanka, zai taimaka ma wajen kana amfani da wayanka, sannan kuma kana kallon duk wani abu da ake yi a gabanka. So wannan shine application ɗin. Idan kana so ka cire wannan wallpaper da ka sa, kawai da ka je kan application ɗin, kamar da kuke gani, gashi na dawo kai, a sama ga wani guri na alamar kwandon shara nan, wato delete ɗin nan. To kawai sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi, shikenan, zai da kamar haka. Za ka iya zaɓar duk wani abu da kake so, kuma in wani wallpaper kake so, gashi nan dai. Wannan shine ɗan takaitaccen bidiyo da muka yi akan wannan application. So idan sabo ne kai a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, muna roƙonka da ka daure kai mana subscribing, sannan kai mana liking wannan bidiyo, saboda hakan ne yake ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani. Sannan kuma a sharing ɗin bidiyon nan ga sauran 'yan uwa. Mun gode.